Littafin Mazan Jiya na biyu wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni kuma Muhammad Umar Kai Gama zan karanto muku. Kun ji dai irin abubuwan da suka faru a littafi na ɗaya. Dan za mu ci gaba da littafi na biyu. Mawallafin ya fara da cewa kashe gari da sassafe rundunar su Sarki Dujjal suka miƙe suka ci gaba da tafiya bayan kowa ya kimtsa cikinsa. Tunda aka fara tafiya sai Sarki Dujjalu ya lura da cewa 'yar uwarsa Hursiya ba ta da sukuni. A duk sa'a da ya dube ta sai ya ga alamomin damuwa cike a fuskarta. Kawai sai ya murmushi, domin shi kaɗai ne ya san abin da ke damunta. Abin da ya bashi mamaki shine menene ya hana ta ta bayyana masa abin da ke damunta. Ba wani abu ba ne yake damun Hursiya ba face tsananin son jin ci gaban labarin Sadauki Hantaru. Haka dai aka ci gaba da wannan tafiya har tsawon kwanaki 3. Da sa'a da aka yada zango sai Hursiya ta lallaba Sarki Dujjalu domin ya ci gaba da bata labarin. Da zarar ya fuskanci abin da take so sai ya kama gingidin ƙarya. Bisa dole Hursiya ta haƙura ita ma ta kwanta har bacci ya sace ta bata sani ba. Da yammacin kwana na uku ne wannan runduna ta Sarki Dujjalu ta iso wani ƙaton daji mai ban tsoro wanda ake wa laƙabi da Sauratul Auzar. Duk da tsananin yawan wannan runduna ta aljanu da mutane da kuma gagarumin shirin su, sai da kowa ya ji tsoro ya shige shi. Bisa tsintar kansa a cikin dajin Sauratul Auzar, Sarki Dujjal ne kaɗai bai girgiza ba. Shi dai wannan daji babu komai a cikin sa face manya-manyan bishiyoyi da manyan duwatsu masu ban mamaki. Babu inda mutum zai je a duniya ga irinsu, sannan siffofin bishiyoyin da duwatsun ma ababen tsoro ne. Sau tari sai mutum ya ga suna motsi da rangaji tamkar za su haifar da girgizar ƙasa a dajin gaba ɗaya. Daga dajin Sauratul Auzar zuwa tekun Bahar Sufiya tafiya ce ta wata 4 kacal, kuma a cikin dajin Sauratul Auzar mutum zai ta tafiya ta tsawon wata 4. Da iso wasu Sarki Dujjalu farkon dajin, sai Sarki Dujjalu ya bada umarnin a tsaya. Nan take kwanakan dawakai suka ja dawakan su, aljanun da ke tafiya a sararin samaniya kuwa suka saki fuka-fukansu suka sauko ƙasa. Na fa kowa ya ladab aka yi tsit tamkar babu mai numfashi a wajen. Sarki Dujjal ya gyara murya sannan ya ce, "Aku jama'ata, ku sani cewa mun iso dajin Sauratul Auzar. Daga nan zuwa tekun Bahar Sofiya inda takobin Saihul Lijana take, tafiyar wata 4 ce kacal. Ku sani cewa masihu da bala'an da ke cikin wannan daji sun wuce tunani. Dan haka sai kowa ya gyara kamararsa domin komai zai iya faruwa. Ko shakka bana yi da yawa daga cikin mu za su iya rasa rayuwarsu a cikin wannan daji. Waɗanda duk suka kai zuwa ƙarshen wannan daji a raye a cikin ƙoshin lafiya sun cika jaruman ƙware ababen yabo da jinjina." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Dujjalu ya dubi Hursiya ce, "Komai wuya da tsanani ki tabbatar da cewa ko da yaushe kina tare da ni." Hursiya ta gyaɗa kai tana mai nuna alamun cewa lalle za ta kiyaye. Nan take Sarki Dujjalu ya zunguri cikin aljanan da ke ɗauke da soshi da Hursiya suka fara wucewa kan gaba. Sannan kowa ya bi bayansa a cikin yanayin tsoro da ɗari-ɗari. Sai da aka shafe sa'a guda ana tafiya cikin dajin ba haɗu da komai ba, kuma ba a ga wani mugun abu ba. Al'amarin da ya jefa kowa cikin tsananin mamaki kenan, domin banda kukan ƙananan tsuntsaye da ƙwari babu wani sauti da ke ratsa kunnuwa. Kwatsan ba zato ba tsammani sai kawai aka hango wata jibgegiya halitta a can gaba ta cika hanya tun daga sama har ƙasa, tamkar za ta tokare da hadari. Babu ta inda za a ba a wuce face ta cikin halittar nan. Ita dai wannan halitta tana kama da bil'adama, aljan da kuma dodo. Kuma gaba ɗaya jikin nata ne yake da siffofi uku, ma'ana fuskarta da gangar jikinta da hannayenta. Ko da aka yi arba da wannan halitta sai gaba ɗayan dakarun Sarki Dujjalu suka firgice suka tsaya tak a waje ɗaya. Aljanun da ke ɗauke da Sarki Dujjalu wanda ake kira Razub sai ya fara kaɗa fuka-fukansa a hankali, alamar shi ma ya tsorata. Amma bai fasa tunkara halitta ba saboda gudun fushin Sarki Dujjalu. Amma gaba ɗayan jikinsa karkarwa yake tamkar wanda ya kama da zazzaɓi mai zafi. Ko da Sarki Dujjal ya fahimci halin da aljani Razub ke ciki sai daka masa tsawaci, ya kai Razub, a kulka kuskura ka da baya.
Ko kuma ka tsaya ga ci gaba da tafiya. Idan ka tsaya, ni da kaina zan zare maka ruhin numfashi. Ko da jin wannan batu sai aljini Razok ya ƙara ƙarfin tafiyarsa ya tunkari wannan ƙatuwar halitta kai tsaye. Sai da suka izo dab da halittar, ya zama na cewa tazarar da ke tsakaninsu bata wuce kamu uku ba. Sai halitta ta wanga mai katon bakinta mai kama da ƙofar gari ya buso wata irin iska mai ƙarfin gaske tamkar guguwa. Take aljani Razok ya faɗo ƙasa tim, sarki Dujjal da Hursiya suka tuntsuro ƙasa da kansa suka baje a ƙasa. Hatta sauran dakarun da ke bayan su sai da iskar ta tarwatsa su, na sama suka rikito ƙasa, na ƙasa ko suka baje. Daga can sai katuwar halitta ta bushe da mahaukacin dariya mai tsananin ban tsoro, wacce ta sa kowa da kowa ya su mai face sarki Dujjalu. Gaba ɗaya dajin ya hau ne kama rangaji, wuta ta kama bishiyoyi, babu abin da ya rage a tsaye bisa diga-digansa face sarki Dujjalu. A wannan lokaci ne shirgegiyar halitta ta buɗe idanuwanta kwala-kwala masu kama da girman rana, ta dubi Dujjalu cikin tsananin mamaki. Fiye da shekaru 1000 da ɗoriya wannan halitta ke tsare wannan hanya. Duk abin da ya zo gabanta in ne ta wannan dariya zai abin ya faɗi ƙasa ya sume. Amma yau ga wani takadarin bil adama guda ɗaya tsaye cak a gabanta, ko girgiza bai ba. Cikin wata irin kakkawasan murya halitta ta dubi aljini Dujjalu ta ɗaga masa tsawa. Duk da cewa sarki Dujjalu gwarzon namiji ne wanda bai san tsoro ba, sai da hantar cikinsa ta kaɗa, shi ko aljini Razok take ƙara zomewa a karo na biyu. Halitta ta duba Dujjalu cikin nutsuwa ta ce, kai wannan hatsabibin bal'adama, wane ne kai kuma wannan tsautsayi ne ya shigo da ku cikin wannan daji na Suratul Auzur, alhalin kun sani cewa ba taɓa ratsuwa ta cikin sa ba? Sa'ad da sarki Dujjalu ya ji wannan tambaya sai ya bushe da dariya, sannan ya murtuke fuskarsa kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa ce. Ni ne sarki Dujjalu mai mulkar ƙasar Hawarildin. Ya kai wannan babba halitta, ka sani cewa na yarda da kaina, domin ni ne dodon maza a wannan zamani, magajin mazan jiya. Duk bala'in da ke cikin wannan daji na san da shi, kuma sai na ƙetare ta cikin sa domin na isa tekun Bahar Sufiya dan na ɗauko takobin Saiful Lajara. Ko da sarki Dujjal ya zo na azancan sa, sai ƙatuwa halittar ta sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ta ce, sama da mutum 100,000 ire-iren ku, wato masu irin wannan buri naka, sun halaka bisa wannan tabarki, waɗanda duk abin da kake takama da shi sun fika. Babu wanda ya taɓa haye bala'in nan balle ya shafe sauran tafiyar da ke cikin dajin nan na Sauratul Auzar, har ya ƙetare sauran masifin da ke cikin sa ya isa bakin tekun Bahar Sufiya. Ina mai shawartar ka da ka juya da baya kai da jama'arka, domin kada ka janyo asarar miliyoyin rayuka a banza. Sarki Dujjal ya murmushi mai nuna yadda da kai, sannan ya ce, ko mutum ɗaya daga cikin jama'ata ba zai rasa rayuwarsa ba. Ni kaɗai zan samu mana da hanya mu wuce gaba. Saboda haka ina mai shawartar ka da ka kauce daga kan hanyar idan har kana son ka tsira da rayuwarka. Dan ban ga abin da ya isa ya hana ni ratsawa ta cikin wannan daji ba. Kafin sarki Dujjal ya gama rufe bakinsa, tuni katuwa halitta ta miƙe tsaye. Al'amarin da ya sa gaba ɗaya dajin ya limshi tamkar rana ta faɗi. Ashe da ta a zaune take ba tsaye ba. A sannan ne sarki Dujjal ya ɗaga kansa sama ya duba halitta, sai ya ga cewa a wannan karan baya hango kanta. Nan take halitta ta sake buso iska ga sarki Dujjalu. Wannan karan sai iska ta ɗaga shi sama ta fara gwara shi a jikin manyan bishiyoyin da ke dajin. A daidai wannan lokacin ne Hursiya da sauran dakarun gaba ɗaya suka farfado daga dogon suman da suka yi, suka ga abin da ke faruwa. Ko da suka ga sarki Dujjal a sama ana gwara shi a jikin bishiyoyi har ya fara galabaita, sai hankalin sa ya dugunzuma ainin suka karya. Ita ko Hursiya sai ta fashe da kuka domin ta tabbatar da cewa shikenan ta rasa ɗan uwanta. Gaba ɗayan dakarun dai sai suka cika da mamaki, saboda a yadda suka san sadaukantakar sarkin su da ƙarfin sihirinsa, amma sai gashi duk sun zama a banza, ya kasa ceton kansa ma balle su ma cece su. Nan bozu daga cikin su suka fara tunanin su da ba dan kada wannan halitta ta gama da sarki Dujjalu sannan ta dawo kansu.
Kafin su yanke hukunci na wani abin mamaki ya faru, kawai sai gani suka yi shi ma sarki Dijjalu ya yi nuni da hannunsa zuwa ga wannan iska mai ƙarfi da take wujijjiga shi. Take wata irin iska ta fito daga cikin hannun nasa, ta kama ɗaya iskar mai wahalar da shi suka kama gumurzu. Nan fa kallo ya koma kan iskokin biyu suka rinka tsiri a sama, suna fitar da wata irin tsawa da ƙugi mai razanarwa. Wani lokacin idan iskokin suka yi sama sai ka ji sun faɗo ƙasa fat tamkar giwa ta faɗi. Katuwa halittar da sarki Dijjalu sai suka zuba idanu kawai suna kallon gumurzun da iskokin ke. Nan fa dajin ya ƙara rugun tsimewa, domin a duk sa'ad da iskokin suka haɗa jiki sai kaga wuta na feshi da tartsatsi. Al'amarin da ya sa gaba ɗayan dakarun suka ɗimauce kenan, suka kama guje-guje a cikin dajin suna neman maɓoya. Kafin a jima filin wajen ya ɗaɗe babu kowa face sarki Dijjalu sai aljanan Sarazub da kuma Hursiya, wanda jikinsu ke makyarkyata saboda tsananin tsoro. Shi aljani Razub ma bai san sa'ad da ya fara sakin fitsari ba, amma bisa mamaki sai ga wannan feshin wuta da tartsatsin ba sa zuwa inda suke shi da Hursiya, sai dai su zuba a gefensa. A duk sa'ad da iskokin biyu suka faɗo ƙasa kuwa sai gaba ɗaya dajin ya kama tambal tambal tamkar jirgin ruwa akan kogi sa'ad da igiyar ruwa ta kaɗa. Haka dai aka ci gaba da wannan ɗauki ba daɗe har tsawon sa'a guda. Daga ƙarshe ne iskokin biyu suka kankame juna suka kama da wuta suka ƙone kurmus suka zama toka. Ko da faruwa hakan sai aka fara kallon kallo tsakanin sarki Dijjalu da katuwar halittar, a yayin da ta sako da dogon kanta ƙasa tamkar zalɓe ya leko da wuyansa waje daga cikin tagar ɗaki. Ko da sarki Dijjalu ya arba da mummunar fuskar halittar sai ji zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske. Wannan shine karo na farko da sarki Dijjalu ya ji tsoro ya shige shi a rayuwarsa. Bisa dole Dijjalu ya ja da baya tako uku, amma saboda yana da dakakken zuciya sai ya ƙi gudu, ya tsaya ya zare takobi kuma ya gyara tsayuwa akan aljani Razub. Yayin da babba halitta ta ga abin da Dujjal yi, sai ta buɗe hannayenta biyu ta ɗaga su sama, kai ka ce tagwayen tsaunuka ne ke yawo a samaniya. Sannan sai ta wanga mai katon bakinta ta kwarara uban ihu wanda ya zama sanadin sake ruguntsumewar dajin fiye da koyaushe. Shi kansa Dajjalu bai san sa'ad da ya ƙara ja da baya ba. Ita kwa Hursiya sai ta kankame Dajjalu ta baya ta fashe da kuka. Cikin ƙwarin zuciya Dajjalu ya ɓamɓare ta daga jikinsa ya zaunar da ita ƙasa bisa kan aljani Razub. Sannan sai tashi sama kamar tsuntsu ya juyo duba aljani Razub ya ce, ku dan ja da baya kaɗan ku zuba ido ku ga abin da zai faru. Idan na samu nasarar hallaka wannan halitta sai mu ci gaba da tafiya. Idan kuma ta hallaka ni, ku koma da baya ku nemi sauran abokan tafiya domin ku koma can birnin Hawarildin, Gimbiya Hursiya ta gaji karagata. Ko da gama faɗin haka sai sarki Rijalu ya yunkura da dukkan ƙarfinsa ya tasan makatu halittar ya kai mata wawan sara a hannunta na hagu. Ko da takobin Dijalu ta sara hannun sai tartsatsin wuta ya tashi game da wata irin ƙara tamkar ƙarfe da ƙarfe. Halitta ta girgiza tamkar susa aka yi mata. Dajjal ya ja da baya kaɗan, ko da ya duba kaifin takobinsa sai ga ta dakushe. Al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalinsa kenan, ya gamsu cewa lallai yau ya gamu da gamansa. Dajjal ya ƙura halittar idanu yana tunanin irin dabarar da ya kamata yi dan ganin ya kawar da ita. Abu na farko dai shine ya tabbatar da cewa in dai batun ƙarfin damtse ne ba zai iya da ita ba. Dan ko ba gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Haka kuma idan batun ƙarfin sihiri ne, nan ma ya san babu nasara tunda an gwada an yi ragas. To shi menene zai ƙwace shi a hannun wannan halitta? Ai babu mafita face sa. Kawun sarki Dijalu ya gama ayyana wannan furici a bakinsa, sai halitta ta masa wawan mangari da hannunta guda a fuska saboda ƙarfin dukan, sai da sarki Dajjal ya ga taurarin wahala idanunsa. Numfashinsa ya sarki a lokacin da ya sama tamkar an janye shi da kugiya. Dajjal ya gwari da bishiya har ya faɗo ƙasa cikin wani irin mugun hali mai kama da rabin suma. Ko da jibgegiya halitta ta ga ta samu wannan nasara sai ta bushe da mahaukaciyar dariya. Ko da ganin haka sai Hursiya ta kwarara ban ihu ta fashe da kuka.
Domin zuciyarta ta gama karya. Har sallama cewa ɗan uwanta ya gama halaka. Shi ko aljani Razub sai yunkura da nufin ya buɗe fuka-fukansa ya gudu. Ai shi ma sai ji an fade shi a baje a ƙasa. Sai ga jini na zuba ta cikin hancinsa da bakinsa. Ko motsi bai ba, tamkar gawa. A daidai wannan lokaci ne katuwa halitta ta fara tako kafafunta ta nufo inda sarki Dujjali ke kwance da nufin ta mutsitsike shi da kafarta, sannan ta hallaka Hursiya. Cikin ƙarfin hali Hursiya ta ruga kan Dajjalu ta fara ƙoƙarin janye shi daga inda yake kwance dan kada halitta ta cimma nufinta. Hursiya na cikin jan sarki Dajjalu sai kawai ta ya cije. Nan take buɗe idanuwansa ya dube ta ya ce, "Maza ki miƙe ki ruga zuwa baya, yanzu za mu fara gagarumin yaƙi ni da wannan halitta wanda zai iya janyo halaka duk wani abu mai rai da ke cikin dajin nan. Saboda haka ki ta gudu iyakar iyawarki har sai inda kuzarin ke kare. Kar ki damu da ni. Ne miki alƙawarin lalle zan riske ki a duk inda kike kuma a raye." Ko da jin wannan batu sai Hursiya ta miƙe zumbur ta falfala da gudun tsiya. A daidai wannan lokaci ne halittar ta kuɗe jal ta isa tab da Dajjalu, ta ɗaga ƙawarta guda sama za ta mutsitsike shi. Yadda Dajjal ya ga faɗin kafa halittar tamkar katan tsauni ne zai danne shi cikin tsananin zafin nama, sarki Dajjalu ya daka tsalle ya haye kan saman kafar halittar ya kama azababban gudu a kanta. Ya bi ta kan sakalin kafar, ya bi ta cinya tamkar kadangare na hawa bango. Ko da halittar ta ji Dajjal na tafiya a jikinta sai ta rinka kawo masa duka da dattafin hannunta. Da zarar ta kawo dukan ya goce, sai ka ji wata irin kara pow, tamkar an buga tambura, wata irin gagarumar iska na tashi. Haka ne Dajjal ya samu ya isa kan kafaɗa halittar. Sai da ya gudu rabin sa'a uku akan kafaɗar sannan ya iso inda fuskar take, ya sake da tsalle sama ya sara haɓa halittar da takobinsa. Sautin ƙara haɗuwar ƙarfe da ƙarfe ne tashi kawai. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Dajjal kenan, domin shi a zatansa halittar za ta ji sara a fuska. Nan fa aka fara sabon gumurzu a tsakanin su, ya zama na cewa Dajjal na ta tsalle tsalle akan halittar tamkar mai yawo a cikin katon daji. Ita ku halittar ta rinka kai masa duka da tafka, aka rasa wanda zai samu nasara cikin su. Sai da aka shafe sa'a 9 ana wannan gumurzu, a sannan ne sarki Dajjalu ya gaji ainin. Ita ku halitta ko kaɗan babu alamar gajiya tare da ita, tamkar ma a sannan aka fara artabu. Ko da sarki Dajjal ya fahimci cewa idan fa aka ci gaba da wannan gumurzu a haka ya zuwa tsawon sa'a ɗaya jal zai sare kasa komai, halitta ta samu nasara halaka shi. Sai hankalinsa yadda gunzuma ya fara tunanin abin da zai fushe shi. Tsawon rabin sa'ar Dajjalu bai tunanin mafita ba. A daidai wannan lokaci ne halitta ta shammaci Dajjalu ta mangare shi ta baya ya rikito ƙasa da kan kafaɗarta. Ko daga na haka sai halittar ta shiri tana jira kawai Dajjal ya faɗo kan turba ta murƙushe shi da gwiwarta yadda za ta tatsile shi. Saboda nisan da ke tsakanin kafar halittar zuwa ƙasa, sai da Dajjal ya shafe daƙiƙa 660 yana saukowa ƙasa. Sa'ad da Dajjal ya ji kafafunsa sun dira bisa turba, sai ya yunkura ya ƙara da tsalle sama tamkar akan wurin ya dira. A lokacin ne kuma halittar ta tsuguno ƙasa da nufin ta talitse shi da gwiwarta, amma sai ta ji gwiwarta ta bugi ƙasa ta nutse cikin ƙasar, ta haifar da ƙaton rami mai zurfin kamu dubu. Kafin halittar ta zare gwiwarta daga cikin ƙarƙashin ƙasa, ta Dajjalu ya sake isa kan kafaɗarta. Kafafunsa na dira kan kafaɗar, sai sake da tsalle sama ya isa daidai fuskarta, sai kawai ya soka takobansa zuwa cikin hancinta guda. Ai ko sai halitta ta kwarara uban ihu bisa tsananin zafi da zogin da ta ji, ta yi taga taga da baya. Tuni takobin Dajjalu ta makale cikin hancin halittar. Shi ko sai riƙe takobin da hannayensa biyu yana reto a sama, kuma ya ci gaba da ƙoƙarin zare takobin, amma sai kasa. A duk da ya girgiza takobin sai halitta ta ƙara kwarara ihu ta kawo masa tafka da mangari, amma sai wurkila kafafunsa ya goce. Shi kansa Dajjalu ya mamakin yadda ya kasa zare takobin duk da cewa gaba ɗayan nauyinsa akan take. Daga can sai Dajjalu ya amfani da dukkan ƙarfinsa ya finciko takobin ya zaro ta daga cikin hancin halittar. Takobin na zarewa sai ga jini na shita ta tamkar teku ta balle.
Dajjal ya rikito zuwa ƙasa, ita ma halittar sai ta taho ƙasa a sandare. Dajjal da halittar suka taɓa turba a lokaci guda. Kafin Dajjal ya goce, wuyan halitta ya faɗa tsakiyar cikinsa, amma sai ya gwafa bai taɓa jikinsa ba, amma ya rufe yadda ba zai iya fitar da kansa ba. Halittar dai ko motsi bata sake ba, domin ta zama gawa. Har a sannan kuma jini na malala daga cikinta yana kwarara a dajin tamkar ruwan saman sake. Dajjal dai bai san sa'a da ya bushe da dariyar farin ciki ba bisa ganin wannan gagarumin nasara da ya samu ta halaka halittar. Amma da ya ɗago kai ya dubi wuyan halittar wanda ya gwafa a kansa ya tokare shi, sai hankalinsa ya mummunan tashi, domin bai san yadda zai iya ture gawa halittar bai fito, saboda jikin halittar ba zai sare ba da takobi balle sare shi. Dajjal na cikin wannan tunani ne ya hango 'yar uwarsa Hursiya ta rugo gare shi da gudu, ita kaɗai tana murmushin farin ciki. A sannan ne kuma aljani Razub ya farka daga dogon zuman da yi ba zato, kuma sai ga sauran dakaru suna fitowa ɗaya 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 daga wuraren da suka ɓuya, suna ruguwa wajen Dajjalu suna ihu bayan hari. Duk wanda ya zo ga wannan katuwar halitta kwance a ƙasa a mace sai ya cika da tsananin mamaki. Nan fa dakaru suka kama shewa da murna suna yi wa Dajjal jinjina. Duk wani abu da ke faruwa zuciyar Dajjalu ta farfasa take kamar za ta ƙone, saboda tashin hankalin da yake ciki na ganin kansa a ƙarƙashin gawa halittar, bisa sanin cewa ba zai iya fitowa ba. Daga can sai Hursiya ta lura da fuskar Dajjalu, ta fahimci cewa lalle a cikin tsananin damuwa yake. Cikin firgici Hursiya ta dube shi ta ce, ya kai dan uwana, ina dalilin wannan matsananciyar damuwa a gare ka? Ko da jin wannan tambaya sai sarki Dajjal ya ajiye zuciya cikin kara ya ce, ya ke 'yar uwata, ki sani cewa wannan murna da kuke yi bisa samun nasara ta daidai take da farin ciki da zuwan mutuwata. Ki duba yadda na kasance a ƙarƙashin gawa wannan halitta, yanzu ta ya za ku iya zaro ni daga ƙarƙashin ta? Shin a cikin ku wane ne ya tunanin wannan hali da nake ciki? Sa'ad da Hursiya ta ji wannan tambaya sai ta dubi gawa halittar da kyau, ta ga yadda ta rufe Dajjal ruf, babu wata ƙaramar ƙofa da za a iya zare shi. Nan take hankalinta ya dugunzuma ainin, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Da haka sai ta miƙe tsaye ta dubi gaba ɗaya dakarun da ke wajen, mutane da aljanu, ta daka musu tsawa. Gaba ɗayan dajin ya tsit, kowa ya zuba mata idanu. A sannan ne hawa ya zubo daga idanun Hursiya, ta buɗe baki ta ce, ashe gaba ɗayan ku nan taron banza ne, taron wofi. Ku duba halin da sarkin ku ke ciki, ashe ɗayan ku ba zai yi tunanin hanyar da za a ba a zaro shi daga ƙarƙashin gawar wannan halitta ba. Ko da jin wannan batu sai kowa tsuru-tsuru ya shiga taitayensa, aka marmatso ana nazarin yadda za a janye gawar katuwar halittar daga kan sarki Dajjalu. Nan fa aka shiga yin shawarwari. Wasu zaratan jaruman yaƙi guda uku waɗanda babu kamar su a cikin dakarun suka ware gefe ɗaya suna shawara. Ɗaya daga cikin waɗannan zaratan jarumai aljani ne, sunansa Karbazu. A gaba ɗayan dakarun aljanin da ke wajen babu sadauki kamar sa, kuma ma'abocin hikima ne da sanin dabarun yaƙi matuƙa. Na biyun su kuwa mutum ne, sunansa Barsuma. Barsuma shine sarkin yaƙin birnin Hawardin. Shi ma ya kasance gagarumin sadauki kuma gwarzon mayaƙi a cikin jinsin bil'adama, waɗanda babu kamar sa a gaba ɗayan nahiyar. Shi ma ya ƙware matuƙa a sanin makama da dabarun samun nasara a yaƙi. Mutum na uku wani tsohon sadauki ne wanda shekarunsa sun haura 90, amma har gobe yana daka matasa gumba a hannu, wanda ake kira da suna Shurkab bin Dallas. Lokacin da Karbazu, Barsuma da Shurkab suka ware gefe ɗaya domin su yi shawara bisa dabarar da za a samu nasarar zaro sarki Dajjalu daga ƙarƙashin gawa halittar, sai Karbuza ya dubi Barsuma da Shurkab ya ce, yanzu ku menene shawarar ku? Ta yaya kuke ganin za mu iya zaro sarki ba tare da lafiyarsa ta taɓu ba? Abu na farko dai, janye gawar wannan halitta daga kansa ba ƙaramin aiki ba, saboda girmanta da nauyinta. Idan gaba ɗayan mu za mu taru ba za mu iya ture ta ba da ƙarfin sa. Idan muka ce za mu zauna a nan muna kula da sarki har zuwa lokacin da halitta za ta ruɓe mu sassare ta, to tabbas warinta ma zai iya zama ajalin mu gaba ɗaya. Yanzu sai ku faɗi shawarwarin ku kafin na faɗi ta ku ji, mu zaɓi wadda za ta fi inganci. Ko da jin wannan batu sai tsohon Shirkab ya murmushi ya ce, ni ba zan faɗi ta dabarar ba sai na ji ta.
Kuma zan faɗi ta dabarar ne bayan an jarraba taku ba samu nasara ba, kuma bisa sharaɗi guda. Ko da jin wannan batu sai mamaki kama Karzuba da Barsuma. Barsuma ya ce, ya kai Shurkai, ka shiga taitayinka fa, ka san abin da kake faɗi. Yanzu har ka isa ka sanya wani sharaɗi dan ceton rayuwar sarki? Baka tsoron cewa idan dabarar mu ta nasara sarki ya kuɓuta, fushinsa zai iya tabbata a kanka? Ko da jin wannan batu sai Shurkai ya bushe da dariya, sannan ya ce, ko a tunaninku ni ina tsoron mutuwa ne? Ku tuna cewa shekaru na sun haura 90 a duniya, na haihu ƴaƴa, ƴaƴan ma sun haihu, na yi yaƙe-yaƙe da dama ba adadi, babu irin masifar da ban gani ba a duniya, kuma babu wani buri da ban cika ba face guda ɗaya. Kuma yanzu ne na samu damar da zan cika wannan buri nawa bisa wannan uzuri da ke gaban mu. Ina tabbatar muku da cewa duk dabarar da za ku kawo domin a kuɓutar da rayuwar sarki ba za a yi nasara ba. Tawa dabara ce kaɗai za a ba a samu nasara. Yanzu na ba ku dama ku fara gabatar da taku dabarar, idan ba a dace ba sai na faɗi tawa, idan har sarki ya amince da sharadi na. Sa'ad da Karbuza da Barsuma suka ji wannan batu sai suka ƙara cika da mamakin Shurkayb, suka tabbatar da cewa da gaske yake. Karbuza ya ce, shikenan, ai sai ka zo mu je wajen sarki domin mu gaggauta yin abin da ya kamata mu, domin ɓata lokacin mu a cikin wannan daji tamkar baiwa abokan gaba dama ne su riga mu zuwa inda takobin Saiful Lajara take. Ko da jin haka sai Barsuma da Shurkayb suka ce a cikin haɗin baki, zancen ka dutse ne. Nan take su ukun suka dawo inda sarki Dujjal ke kwance a ƙarƙashin gawar wannan halitta, da su ukun suka durƙusa a gabansa. A wannan lokaci Hursiya ta tallafo kan sarki Dujjalu ta ɗura masa ruwa a bakin shi. Gama shan ruwan nasa ke da wuya ya arba da su Karbuza tsugunna a gabansa. Sai ya dube su a fusace ce, me kuke jira ne har yanzu ba ku yi tunanin dabarar da za ku yi ba ta ceto rayuwata? Karbaza ya numfasa ya ce, ya shugabana, ai abin da muka je muka tattauna kenan, kuma kowannen mu yana da tasa dabarar daban. Za mu fara jarraba ta dabara, in ya so a jarraba ta Barmusa, idan ta bata nasara ba, idan shi ma ta bata nasara ba, sai a jarraba dabarar Shurkai. Sarki Dujjal ya ce, na umarce ku da ku aikata hakan cikin gaggawa, domin idan muka ƙara kwana 4 nan cikin wannan daji, rundunar su sarki Maharaz za ta zo ta riske mu. Ni ko a shiri na shine mu riga su zuwa tekun Bahar Sufiya, da zamana cewa kafin sai sa tunan mun ɗauko takobin Saiful Lajara. Karbuza ya dubi dukkanin dakarun aljanun da ke wajen ya ce, na umarce ku da ku ruga zuwa cikin wannan daji ku tsinko murtuka murtukan jijiyoyin bishiyoyi dogaye, ku zo da su yanzu. Kafin Karbuza ya gama rufe bakin sa tun gaba ɗayan dakarun aljanun sun ɓace ɓat. Kafin cikar daƙiƙa 60 sai ga su sun dawo ɗauke da dogayen jijiyoyin murtuka murtukan bishiyoyi masu yawan gaske, tamkar za su yi wa dajin gaba ɗaya rufi da su. Ba tare da ɓata lokaci ba Karbuza ya umarce su da su kukkulla jijiyoyin wasu jikin wasu. Nan da na aka samar da dogayen igiyoyi na jijiyoyi barkatai. Karbuza ya sake ba da umarni a ɗaure jijiyoyin a jikin gawar ƙato halittar. Kowace doguwar jijiya ɗaya aka sa ƙartin aljanu majiya ƙarfi guda 1000 suka riƙe ta. Aƙalla an samu sama da aljanu miliyan 1. Nan take aka ba su umarni da su ja igiyar sama a lokaci guda domin su ɗaga gawar sama daga kan sarki Dujjalu domin a samu damar zare. Aljanun gaba ɗayan su suka tattaro ƙarfin dantsan su suna jan jijiyoyin a lokaci guda. Maimakon gawa halitta ta rabu da ƙasa, sai gaba ɗayan jijiyoyin da aka ɗaure a jikinta suka tsitsinke. Aljanun suka faɗo ƙasa gaba ɗayan su. Al'amarin da ya ba kowa mamaki kenan a wajen, kuma hankali ya dubun zuma. Sarki Dujjal ya juyo da wuyansa da ƙyar ya dubi Barsuma cikin alamun kare zuciya ce, ya kai Barsuma babban gwarzo na bajin duniya mai daka maza gumba hannu. Kaga yadda dabarar Karbuza ta kare, kai kuma wace dabara ke gare ka? Barsuma ya gyaran murya sannan ya ce, ina za a je a nemo min giwaye adadin ninkin wannan aljanu sau 100. Ma'ana kowane aljani guda giwa 100 ce za ta wakilce shi. Sannan a nemo min dogayen sarƙoƙi murtuka murtuka na ƙarfe a ɗaura jikin gawar wannan halitta. Sannan a ɗaura a jikin giwayen domin su ja sarƙa su janye gawar. Ko da jin haka sai dakarun miliyan 1000 daga cikin aljanu suka ɓace ɓat a lokaci guda. Kafin kifta ya ido sai ga su sun dawo tare da waɗannan giwaye da sarƙoƙin ƙarfe, kamar yadda Barsu mai ba da umarni haka aka yi.
Amma ko da giwayen nan suka yunkura suka ja sarƙoƙin ƙarfan, sai sarƙoƙin suka tsitsinke saboda tsananin nauyin katuwar halittar. Sai gani aka giwayen na faɗuwa, wasu na danne wasu. Nan fa hankali ya ƙara da gunzuma fiye da koyaushe, zuciyar sarki Dijalu ta ƙara karya. Ya fitar da rai ga cika burin rayuwarsa, ya fara tunanin cewa tabbas ajalinsa ya gabato. Duk da sana haka sai ta maza ya dubi Shurkabe ce, ya kai tsoho mai dabara, ya kai tudu mai nisan da yaro ba zai hango ba, ya kai masanin jiya kuma masanin gobe, ka ga yadda dabarun ƴan uwanka suka kasance. Ka sani cewa ƙarfin tsafina da ƙarfin dantsina ba za su cece ni ba daga cikin wannan hali da na shiga. Wace dabara ce da kai wadda in dai aka yi ta zan tsira da rayuwata? Na yi maka alƙawari idan har ka ceci rayuwata, duk abin da kake buƙata zan baka shi, in dai akwai shi a nan duniya, domin rayuwata ta fi shi daraja idanuna. Sa'ad da tsoho Shurkabe wannan batu na sarki Dajjalu, sai cika da tsananin farin ciki. Bai san sa'ad da ya saki murmushi ba. Sannan ya dubi Dajjalu cikin natsuwa ya ce, ai shugabana, idan na faɗi dabara ta ba a cimma nasara ba, na yadda ka sa a kashe ni a take a wannan wuri. To amma ka sani cewa ba zan faɗi dabara ta ba face ka daɗa jaddada alƙawarin da ka barta yanzu, kuma ka rubuta shi a rubuce tare da buga hatiminka. Ko da haka sai sarki Dajjalu ya girgiza kai, yana mai nuna alama cewa ya aminta da haka. Nan take za aka kawo masa tawada da alƙalami game da fatar rubutu. Har ya dangwalo tawada zai rubutun bisa fatar, sai Hursiya ta sauri ta riƙe hannunsa a lokacin da hawaye yake zuwa daga idanunta, tace, haba ya ɗan uwana, ina amfanin rayuwa idan buri bai cika ba? Yanzu dan Shurka bai ce abin da muka fito ne ma yake so fa. Ko da haka sai kowa da ke wajen ya tsuru tsuru, har shi kansa sarki Dajjal kuwa. Shi ko tsoho Shurkab sai murmushi ya ce, ko kaɗan ba ni da muradin kayan yaƙin mazan jiya. Da jin haka sai sarki Dajjal ya murmushi. Nan take rubutun yarjejeniya cewa ya amince duk abin da Shurkab ya furta yana so zai bashi bayan dabararsa ta ci magaci. Bayan ya gama rubuta ne aka kawo hatimi ya buga kuma ya mika Shurkab ba da shakka komai ba. Shurkab ya karɓa ta yarjejeniyar ya sanya ta cikin aljihunsa, sannan ya dubi gaba ɗayan aljanun da ke wajen ya ce, a cikin ku wane ne mafi sanin sirrin haƙan ƙasa? Ko da haka sai wani tsamurmurin aljini ya ɗaga hannu ya ce, yau shekara ta 70,000 na aikin haƙan kabari a garinmu. Shurkab ya dube shi ya murmushi ya ce, matso nan kusa da inda sarki yake, ina son ka haƙa rami ƙarami daidai faɗin gangar jikin sarki a ƙarƙashin sa, yadda zai faɗa cikin ramin ba tare da ƙasa ta zabtare gawar wannan katuwar halitta ta saki danne shi ba. Nan take ko wannan aljani ya bi wannan umarni ya kama aikinsa. Ko sa'a ɗaya bata cika ba sai kammala aka ga sarki ya faɗo cikin ramin daga ƙarƙashin katuwar gawar halittar. Cikin matuƙar zafin nama aka yi sauri aka zare sarki Dajjalu daga cikin ramin. Ai ko ana gama zare shi kenan sai ƙasar wajen ta rufta saboda nauyin gawar halitta. Gawar ta lime a cikin ramin, gajin gaba ɗaya kama girgiza saboda gawar halitta ta ci gaba da nutsewa zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa. Ba shiri kowa da kowa ya kama gudu. Sai da aka yi gudu na sa'a 6 sa'an na aka isa inda ƙasa ba ta girgiza, sannan aka tsaya ana haki. Daga inda aka tsaya ana iya hango yadda komai na wancan dajin ya nutse zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa, ya zama na cewa ba sauran bishiyoyi da duwatsu waɗanda ake iya hangowa. A wannan lokaci ne kuwa hankalin sai da jikinsa. Bayan an natsu sai sarki Dajjalu ya tako da ƙafafunsa ya zo gaban Shurkab, ya tsaya dab da shi yadda har suna iya jin numfashin junansu. Sarki Dajjal ya dube shi cikin murmushi ya ce, yanzu sai ka faɗi muradin ka naji domin na cika alƙawari na. Ko da haka sai kowa ya dajin gaba ɗaya shiru tamkar mutuwa ta gifta, kamar su ma sauran halittun da ke dajin sun yi shiru suna sauraron munafunci. Tsoho Shurkab ya gyaran murya ya ce, ba wani abu nake so ka bani ba face auren ƴar uwarka Gimbiya Hursiya, kuma ba ni ne mijinta ba, ɗana zaka aurawa. Ko da sarki Dujali ya ji wannan batu sai gaba ɗayan jikin sai kama karkarwa saboda tsananin baƙin ciki. Zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Nan take Dujali ya ji nadama ta zo masa bisa alƙawarin da ya ɗauka, saboda wani babban sirri da ya koya cikin zuciyarsa wanda duk duniya babu wanda ya san shi face shi kaɗai. Inda sarki Dujali ya san cewa abin da Shurkab zai buƙata kenan, da ya zaɓa a bar shi a cikin halin da yake ciki ya rasa rayuwarsa. Burinsa ya rushe in ya so Gimbiya Hursiya ta koma gida ta ci gaba da sarauta.
Kawai sai aka ga idanun sarki Dajjalu sun kaɗa sun yi dawar kamar an gasa ɗan buda a wuta. Cikin sanyin jiki ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, lalle zan zama mai cika alƙawari a gare ka bayan mun samu abin da muka fito nema. Ko da gama wani aka sai sarki Dajjalu ya tafi zuwa gaban wata ƙorama ya zauna, ya kura ruwan ƙorama idanu yana zubda hawaye. Yayin da Hursiya ta ga hakan sai ita ma ta nufi inda yake. Ko da sarki Dajjali ya waigo ga ita ce ke tahowa gare shi, sai ya sauri ya goge hawayensa. Hursiya ta zo ta zauna dab da shi, sannan ta dube shi cikin murmushi ta ce, ya kai ɗan uwana, ina dalilin da yasa ka shiga cikin halin damuwa bisa jin buƙatar tsoho Shurkai? Shin ba ka san na auri ɗansa ne saboda bai kasance jinin mu ba? Lokacin da sarki Dajjali ya ji wannan tambaya, sai ya dube ta ya maida mata da martanin murmushi cikin yaƙe, sannan ya ce, ake 'yar uwata, ki sani cewa buƙatar Shurkai ta zo min da shammaci. Ban taɓa tsammanin cewa ke ce muradinsa ba ga ɗansa. Ki tuna cewa tarihin zuri'anmu babu wani jinin mu da ya taɓa auren bare. Yanzu gashi Shurkayab zai karya mana wannan tarihi. Bugu da ƙari, ina baƙin ciki a ce ranar da babu ni, mulkin mu da dukiyar mu da duk wannan ɗaukaka da nake nema a yanzu za ta koma wajen zuri'ar tsoho Shurkayab. Domin idan kika aure ɗansa, tamkar hakan ta tabbata ne. Lokacin da Dajjal ya zo na zancensa, sai tausayin sai kama Hursiya, ta rungume shi ta fashe da kuka. Shi ko sai cika da tsananin farin ciki a cikin zuciyarsa. Hakika rashin sani ya fi dare duhu. Inda Hursiya ta san sirrin da sarki Dajjal ya ɓoye mata, da ta ji ta tsane shi fiye da yadda ta tsani mutuwarta. Haka dai Hursiya da sarki Dajjal suka ci gaba da hira a nan bakin ƙorama har zuwa lokaci mai ɗan tsawo. Daga can sai Hursiya ta ɗago kai ta dube shi tace, ya kai ɗan uwana, kai sani cewa zuciyata ta kasa samun sukuni saboda rashin jin ci gaban labarin Sadauki Hantaru. Lalle ina son na yadda ƙarshen rayuwarsa ta kasance. Sa'ad da sarki Dajjal ya ji wannan batu sai ya murmushi sannan ya ce, ya ke 'yar uwata, hakika na san cewa kina cikin kaguwa bisa san jin ci gaban wannan labari. Saboda haka zan yi iyaka ƙoƙari na kammala miki wannan labari kafin wayewar gari. Domin so nake gobe da sassafe mu ci gaba da tafiya domin mu isa tekun Bahar Sufiya akan lokaci kafin su sarki Maharas zo su riske mu. Yayin da Hursiya ta ji wannan batu sai ta cika da farin ciki ta nutsu, tana mai kura sarki Dajjal idanu, shi ko sai gyaran murya ya ci gaba da bata labari kamar haka. Lokacin da Hantar ya zama katan dutse, wannan jibgegen macijiyar ta haɗe shi, sai macijiyar ta shiga cikin wani irin mugun hali, domin dutsen ya zame mata masifa a cikin cikinta, ya mata nauyi, ya zama da cewa da kyar take iya motsawa. Ko da ta ji dutsen na damunta, sai ta fara ƙoƙarin ta sake yin amansa waje da ƙarfin tsaya. Idan ta turo dutsen zuwa makogwaranta, sai dutsen ya koma da baya, wato ya yadda ya fito. Nan fa macijiyar ta kama tumawa da ƙasa tana dukan kowace kusurwa ta kogon da kunnuwanta. Al'amarin da ya sa gaba ɗayan kogon ya rugurguje kenan ya kama girgiza. A duk sa'ad da macijiyar ta tuma da ƙasa, sai dutsen cikin cikin nata ya ji kamar zai tarwatse. Da haka bisa dole dutsen ya taho da kansa zuwa makogwaranta. Ko da haka sai macijiyar ta wangame bakinta wanda dutsen ke ciki, sannan ta sake wangame wani bakin daban ta soka shi a cikin wancan domin ta zaro dutsen. Ko da dutsen ya ga haka sai ya rikide zama wuta. Ai ko macijiyar na haɗe dutsen wutar sai ta bindiga ta tarwatse, sassan jikinta ya filla filla a ƙasa tamkar an yanka shi gutsun gutsun. Sai ga dutsen wutar ya gangara can gefe guda. Nan take dutsen ya rikida ya zama Sadauki Hantaru kwance a ƙasa, duk jikinsa ya kaca-kaca da raunuka. Jini na zuba, yana numfashi da kyar kamar ransa zai fita. A sannan ne da dama ta zo masa, ya tabbatar da cewa abu ne mawuyaci ya samu nasarar ɗaukar takobin daraja a cikin wannan kogo, musamman da ya dubi ragowar rijiyoyin da bai buɗe ba guda 999. Babban abin tsoro a gare shi shine rashin sanin rijiyar da takobin Saiful Jar ke ciki. Ko shakka babu, ko ta rijiya ba za a rasa mugun abu a ciki ba. Idan ya buɗe wanda ya gamu da abin da zai halaka shi a ciki, shikenan burinsa ya yanke, kuma duk wahalar da ya sha a baya ta zama a banza. Hantaru ya tuno da batun mahaifiyarsa Salimat, wadda ba ita ce ta haife shi ba, amma kuma yana ƙaunar ta fiye da kowa a rayuwarsa. Sai kuma Gimbiya Larziya, wadda a halin yanzu ya kamu da tsananin begenta, har ya amince ya sallama rayuwarsa domin ya mallake ta.
Hantar ya tuno da batun cin amana da mahaifiyarsa ta jini tewa Sarki Usaidu, ita da Boka Ardusa. Lalle yana sai ya koma birnin Kisra domin yayi wa Fazira da Boka Ardusa hukunci bisa wannan cin amana, kuma ya sadu da Sarki Usaidu wanda ke matuƙar ƙaunarsa a matsayin ɗan cikinsa. To amma ya Salimat ta gargaɗe shi akan kada ya taɓa lafiyar Zarifa. Abu na biyu da ya faɗo a Hantara a rai shine batun alƙawarin da ya ɗauka wa Gimbi Alazira cewar duk ya dirintsi ba za su rabu ba, kuma buƙatar da ta zo masa da ita zai biya mata. Ko da Hantar ya zo na a tunaninsa, sai zuciyarsa ta karya, ya fara tunanin hanyar da zai biya jinyar jikinsa, sannan ya ci gaba da buɗe ragowar rijiyoyin guda 999 har ya samu wadda takobin Saiful Ladara ke ciki. Hantar ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, yanzu ta ya zan rayu a cikin wannan kogon dutse, babu ruwa babu abinci? Ko da ayyana hakan sai idanunsa suka kai kan sassan jikin macijiyar da ya kashe da kuma jinin jikinta da ya malala ya cika ƙasan kogon wanda za a iya wanka cikinsa. Hantar ya daga kansa sama ya arba da wasu tsirran ciyayi da ƙananan bishiyoyi da tsirrai da suka tofo a cikin dutsen, sai farin ciki ya kama shi, dan ya fahimci cewa zai iya rayuwa a cikin kogon zuwa tsawon kwanaki kaɗan. Hantar ya ci gaba da tunanin abin da ya kamata ya fara yi a yanzu, tun daga shajiri ya fara ɗiba sakamakon jinin da ke zuba daga raunukan jikinsa. Lalle ya zama dole ya tunanin abin da zai yi tsaye da jinin. Cikin matuƙar ƙarfin hali ya miƙe tsaye yana tangaɗe ya kama hawa kan duwatsun da ke cikin kogon dan ya isa inda ya hango wata bishiya mai faffaɗan ganye. Sai da ya rage saura bai fi taku uku bai isa inda bishiyar take, sai ya zame ya faɗo ƙasa. Haka da ya daure ya sake tashi ya hau kan dutse. A karo na biyu ma bai samu nasara ba sai ya faɗo. A karo na uku ne ya samu dama da kira tsinko ganyen ya faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Da jan ciki ya je inda wata busasshiyar ƙaramar bishiya take, ya karyo kirare a jikinta ta sake dawowa da baya. Ya ɗauki duwatsun wuta biyu ya dinga goga su akan waɗannan kirare har wuta ta kama. Haka ne ya dinga narka ganyen wannan bishiya da ya karyo yana manna shi a jikin raunukan jikinsa. Da sa'a da ya manna ganyen zai ji kamar ya kurma ihu saboda tsananin zafi da zogin da ke shigarsa, har wani irin gumi da hawayen azaba ne ke zubo masa. Bayan ya gama sa maganin a jikin dukkanin raunukan jikinsa ne ya kwanta ya huta tsawon rabin sa'a. A sannan ne jini ya daina zuba daga jikinsa ya dawo cikin hayyacinsa sosai. Nan take Hantar ya miƙe zaune ya tsinto sassan jikin macijiyar na ya soka a jikin itace ya gasa, wato ya tsire. Haka ya ci gaba da gasa naman macijiyar har ya gasa mai yawa, ya zama na cewa naman ya gasu sosai yadda zai kwana biyu bai lalace ba. Daga wannan rana Hantaru ya ci gaba da rayuwa a cikin wannan kogo yana mai ci gaba da jinyar jikinsa, domin ba zai iya ci gaba da buɗe sauran rijiyoyin ba. Ya zama na cewa ba shi da abinci sai wannan gasasshen naman macijiyar, kuma ba shi da ruwan sha sai jininta da ya malala ƙasa. Har sai da jinin macijiyar daskare ya zama na cewa sai ya sare shi da takobi yake sha. Wannan gasasshen naman kwa sai ya lalace ya riɓe har ma ya fara tsotsa, amma a hakan yake cin sa domin ya rayu kada yunwa ta kashe shi. Hantar dai bai samu cikakken lafiya ba sai bayan kwanaki 13. A ranar kwana na 13 ne Hantaru ya je gaban rijiya ta biyu, ya tsaya yana shawara da zuciyarsa akan ya buɗe ta ko kada ya buɗe. Da zarar ya kai hannu da nufin zai sare mukullin rijiyar, sai hannunsa ya kama karkarwa, ya kasa saboda tsoron kada ya buɗo abin da ya fi na rijiyar farko bala'i, wanda ka iya zama sanadin ajalinsa gaba ɗaya. Sai da Hantar ya jarraba hakan sau uku, amma ya kasa sare mukullin. Nan take Hantaru ya tuno da irin gwagwarmayar da ya sha a baya da kuma burin da ke gabansa na auren Gimbiya Larziya da batun koma birnin Kisra, sai kawai ji dukkanin tsoro ya kawo daga zuciyarsa. Nan take ya daga takobinsa sama yana kurma ihu ya sare mukullin. Nan take murfin rijiyar ya tsalle sama ya faɗi can gefe ɗaya. Bisa mamaki sai ga cikin rijiyar baki kirin, ba iya ganin abin da ke ciki. Hantar ya sake riƙe takobinsa da hannaye biyu da kyau, ya gyara tsayuwa ya nutsu yana jira ya ga abin da zai fito daga cikin rijiyar. Saboda haka sai matsa gaban rijiyar da nufin ya wuce zuwa kan ta uku ma ya buɗe ta. Yana gifta wannan rijiya ta biyu sai ji wani irin gurnani irin wanda bai taɓa ji ba da kunnensa ya buso. Cikin razani Hantar ya juyo da baya sake gyara tsayuwa. Wani irin dogon hannun bil'adama ne kuma lafce ce ya fara leƙowa daga cikin rijiyar.
Sannan hannu na biye leko daga can kuma sai ga kan mutum ya taso sama a hankali ya gama miƙewa gaba ɗaya. A sannan ne Hantar ya ga ashe maridi ne. Tunda Hantar ya zo duniya bai taɓa ganin bil'adama mai tsananin tsawo da kauri ba kamar sa. Domin ita dai rijiyar zurfinta ya kai kamu 1000, amma gashi ta yi wa wannan kaɗan tsuguna ma ya a cikinta. Faɗinta ya kai kamu 40, amma da kyar ma'aradin ne ya fito daga cikinta. Sai da ya muskuta ƙirjinsa sannan ya samu damar fitowa. Hantar ya kare masa kallo daga sama har ƙasa, sai zuciyarsa ta karya. Ya tabbatar da cewa rayuwarsa na tsakanin rai da mutuwa. Kawai sai ja da baya takure a jikin bangon kogon, amma bai yadda takobin sama. Maradin ne wanga mai katan bakinsa ya kurma wawan ihu wanda ya haddasa girgizar kogon gaba ɗaya, har duwatsu ƙanana suka rinka zubowa ƙasa. Ƙarar ihun ta sa Hantar ya da takobinsa, ya rufe kunnuwansa har ya tsuguna ƙasa yana neman maɓoya, domin ji kamar dodon kunnensa zai faɗo ƙasa. Nan take ya sha ƙoyan Hantar ta baya da 'yan yatsun hannunsa biyu ya ɗaga sama tamkar ya danƙi fara. Sai ga ƙafafan Hantar na wutsul-wutsul gaba ɗaya jikinsa na reto. Halittar nan ta tsaya tana tunanin irin kisan da ya kamata ta yi Hantaru. Da farko sai ya dunkule hannu ya kai masa wawan naushi a fuska. Duk da cewa yana riƙe da wuyan Hantar gamgam, sai da Hantar ya zungure idansa da kafa, domin ya tabbatar da cewa idan ya gabza masa wannan naushi sai ya talitse fuskarsa tamkar an taka ya ba kan dutse. Tsokanewar idan da Hantar ya masa ne ya sa ya ɗimauce ya saki wuyan Hantar ya faɗo ƙasa. Amma duk da haka sai da hannunsa ya nutse a cikin bangon kogon dutsen, tamkar an sa diga da guduma an buga cikin bangon, sai gashi ya haddasa wawa keken rami a cikin bangon, amma bai ji zafin komai ba a hannunsa, tamkar ma takarda Yahuda. A fusace ya juyo ya daga kafarsa guda ya kawo Hantar mugun tako. Cikin matuƙar zafin nama Hantar ya goce ya bar inda yake, sai ga kafarsa ta lime a cikin ƙasa iya ƙorin gwiwarsa. Da ya zare kafarsa kuwa sai ga rami zururu wanda za a iya sanya mutum uku a ciki a binne su. Nan fa aka fara guje-guje tsakaninsa da Hantar a cikin kogon, yana kai masa wawan naushi da bugu hannu da ƙafa, shi kuma yana gocewa da zillewa. Duk inda ya gwabza sai ya haddasa mugun rami, walau bango ko kan ƙasa. Al'amarin da ya janyo gaba ɗaya kogon ya kama rugujewa kenan, ya zama na cewa shi kansa hankalinsa ma ya tashi. Dan haka sai koma gefe ɗaya tsaya cak yana haki. Suka fara kallon kallo tsakaninsa da Hantaru. Babban abin da ya fi tayarwa da Hantar hankali shine ƙofar kogon ta rufe rub, babu ta inda ma zai iya fita balle ya nemi hanyar gudu sakamakon rugujewar da kogon ya. Manyan kuma duwatsu suka rikito ƙasa. Nan fa Hantar ya ayyana a ransa cewa ba shi da wata mafita face ya tunkari wannan maridi da san dabarar da zai kullo masa ya kashe. Nan fa Hantar ya ayyana a ransa cewa ba shi da wata mafita face ya tunkari wannan maridi ya san dabarar da zai kullo masa ya kashe shi. Dole ne a yi ɗaya cikin biyu, ko shi ya samu nasara ko shi Hantar ya samu. Kamar haɗin baki sai gaba ɗayansu suka wangame baki a lokaci guda, kowannensu ya kama kwarara ihu. Abin da ya ɗaure maradin kai kenan, domin a wannan karan ihunsa bai ruɗe Hantar ba, balle ya ɗimauce har ya toshe kunnuwansa. Tunda wannan halitta ta wanzu a cikin wannan kogo tsawon ɗaruruwan shekaru, bata taɓa ihu ba ga duk abin da ya shigo abin ya iya jurewa. Kai ba ma halitta ba, hatta aljan idan yana wannan ihu nasa firgicewa suke. Wasu su kama guduwa, wasu ma sanadiyar kurmancewa suke nan. Idan kuma mutane ne ma take suke haukacewa. Amma yanzu sai gashi Hantaru ya jure masifar ihun nasa har ma yana mai da martani da nasa ihun. A zahirin gaskiya Hantar ba ƙaramar juriya yayi ba a wannan karan, domin gaba ɗayan jikinsa ya kama tsuma da karkarwa, domin ji yake kamar an dura masa ƙwari masu yawa ba adadi a cikin kunnuwansa, suna tsitsinka jijiyoyin kunnan, kuma yana jin kamar ana tsotse jinin jikinsa. Bayan kowannensu ya yi ihu da kururuwa har gaba ɗaya kogon ya gama rugujewa, duwatsun su ma suka rikito ƙasa, al'amarin da ya janyo Hantar ya samu sababin raunuka kenan a sassan jikinsa. In banda ma yana gocewa, da tunin manyan duwatsu sun danne shi. Shi kansa Hantar ya san cewa tsananin sa'a ne kawai cece shi a cikin wannan kogo sa'a da yake rugujewa, amma ba zafin namansa ba. Ko da gama rugujewa kogon sai Marid ne falfalo da gudu yana take duwatsu suna rumurmushewa. Yayo kan Hantar gadan-gadan.
Ko da Hantar ya ga mutuwa ta durfafo shi, sai shi ma ita maza ya ruga ya zuwa kan Maridin, yana mai ci gaba da kwarara ihu, shi ma kuma yana nasa ihu, kowannen su tafe yake cikin mugun ne. Kai da gani ka san cewa idan aka yi wannan gamo dole ne mutuwa ta samu rabanta. Sai da ya rage bai fi saura taku ɗaya jalba a tsakaninsu, sai Hantar ya zuba ƙasa tamkar akan ƙanƙara, bai san yake. Ya shiga ƙarƙashin sa ya taƙarƙare iya ƙarfin sa, ya gabza masa naushi da hannaye biyu a marinansa. Take Maridin ya zo ya kame kamar ya zama gunki. Cikin zafin nama Hantar ya miƙe zumburta bayansa, ya sa gwiwa hannunsa ya doki tsakiyar hannun Maridin na hagu. Take hannun ya ƙare ya ƙara ƙas, sai kurma ihu ya juya fusace ya kawo Hantar mangari da ɗaya hannun nasa. Cikin sa akwai samu Hantar a ƙirji. Ƙarfin mangarin ne ya sa Hantar ya sama ya faɗo ƙasa kan dutse ya baje a sume.